وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ke kyau. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta mu nisance ta saboda alfarma annabi Muhammad. A azumin Ramadan dai yana tafiya, kuma Allah ya yi mana wani babban gata wanda ba kowa yake da irin wannan ba. Gatan malamai, gatan malamai na addinin musulunci. Ko ina ka taɓa radiyo, talabijin, ƙalallahu ƙala rasulullahi. Ko ina ka taɓa ƙalallahu ƙala rasulullahi. Ko ina ka taɓa ƙalallahu ƙala rasulullahi. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada dan alfarma annabi Muhammad. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر
كبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To alƙur'ani kullum Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya ambaci mutanen kirki sai kuma ya ambaci waɗanda ba su da kirki. Dan kuma aka ambaci marasa kirki sai kuma a dawo a faɗin masu kirki. To kullum shi mai wa'azi an so shi da tausasawa. Kada mai wa'azi ya zara ido kullum, wane kafiri, wane ɗan wuta, wane a'a. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Kullum ana tafiya ne sai sai. Ko mutum kaga ba shi da kirki, kai mar addu'a Allah ya arzuta shi da kirkin. Kai kuma ka yi addu'a kar ka fada irin halin da yake ciki. Akwai wani mai ibada da abokinsa wani mai sabo. Wannan mai ibada yana cewa da mai saban ya yi hattara, ya yi hattara. Kai wata ranar sai ya ce wallahi Allah ba zai wa wani gafara ba. Ya yanke hukunci da kansa cewa Allah ba zai wa wani gafara ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wane ne zai mun shishigi a cikin mulki na? To kai da kace ba zan yi masa gafara ba, dan kai kana ganin kai mai ibada ne, shi kuma mai sabo ne, to kai na ɓata aikinka, kai ka tafi wuta, shi kuma na yafe mara tafi aljanna. To Allah shine fa'alun lima yuridu, Allah shine mai yin yadda ya so. To allazina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirta, suka ƙaryata alƙur'ani, suka yi wa annabin Allah izgili, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai yawa, azaba matsananciya. Sai kuma ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, waɗannan da suka yi imani suka ba da gaskiya da Allah da annabi Muhammadu, kuma suka yi aiki. Ba wai don kana musulmi ba, a'a, kana aiki. Musulmi daban, mumini daban. Musulmi ya yarda da Allah da annabi, ya yarda da salloli da komai, amma baya yi, wataƙila sai ya ga dama. Amma mumini kuwa, mumini Zai ya yarda da Allah da manzon Allah, kuma ya yarda da abin da annabi ya kawo kuma zai yi. A imani yana raguwa, imani yana ƙaruwa. Ka je banki ko wayarka ta hannu, idan ka je banki za ga wani na da naira 10,000, ya kawo 20,000 ya ƙara, kuɗinsa ya zama 35,000. Ya koma washe gari ya ciri 5,000, kuɗinsa saura 30,000. Washe gari ya kai 50,000, ina da naira 80,000. To wayarka ta hannu da kake amfani da ita, ko ka sa data ko kana kira, ka yi kira, ka yi kira, ba zalunce ka ba, ta nuna ma maganar da kai ɗazu ka ci naira 15 ko naira 50 gwargwadon maganar ka. Kaga wannan ba zalunce ka ba. To haka imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Idan ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, Allah zai baka lada. In ka karanta Alƙur'ani, Allah zai baka lada, imaninka ya ƙaru. Idan ka ɗau makami ka cutar da ɗan uwanka, imaninka ya ragu, domin abin da ka yi mar za a ɗiba cikin ladanka a bashi. Za ka dinga aunawa, imaninka yana raguwa ko yana ƙaruwa. Kai ne za ka zama alƙalin kanka. Kullum idan gari ya waye, dukkan jikinka yana roƙon harshe cewa ya zama nagari. Harshe, ka zama nagari, in ka zama nagari za mu ji daɗi. Harshe ne zai sa a baka ruwa ka sha, harshe ne zai sa a baka abinci ka ci, harshe ne zai sa a baka aure, harshe ne zai sa a baka gida, a baka mota, harshe ne kuma zai sa a yi maka duka. Shi ba a dukansa, a shi harshen ba a duka, sai dai ya jawo jiki duka. Farko a fara fella maka mari, a naushe ka, a doke ka da ƙafa, harshe ne ya jawo. To kullum idan mun tashi daga bacci da safe, mu dinga aunawa ina za mu je, inda za mu je Allah yana so ko baya so. To wallazina kafaru lahum azabun shadidun, waɗanda suka kafirta suna da wata azaba mai tsanani. Wallazina amanu wa amilu salihati, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, lahum magfiratun, suna da wata gafara daga Allah, Allah ne zai musu gafara, wa ajarun kabirun, da lada mai girma. To Allah yana ba da aljanna da rahamarsa. Allah yana raba aljanna gwargwadon yanayin aikinka. Mai nafila raka'a biyu ba daidai yake da mai nafila raka'a huɗu ba. Mai nafila raka'a shida ba daidai yake da mai nafila raka'a biyu ko huɗu ba. Wanda zai karanta Ƙur'ani aya 100 ba daidai yake da wanda zai karanta aya 10 ba. A'a, duk bayin Allah ne, amma Allah yana ba da aljanna da rama. Ba ka isa ka sayi aljanna da kuɗi ba, sai dai rahama. Wani bawan Allah, mala'iku sun samu cikin sanin Allah, zai zo ranar ƙiyama, Allah ya ce mar, ka tafi aljanna da ramata. Ya ce, Ubangiji, da aiki na dai, ai na yi aiki. Yana gadara ya yi ibada. Allah ya ce da mala'iku, ku auna ibadarsa da ni'imar da naimar. Aka wato Allah ya fito mar da ruman a gefen inda yake ibada. A cikin ruwan teku Allah ya ware masa wani ɓangare yana shan ruwan daɗi. Allah ya mar kaza da kaza da kaza, shi kuma ya bauta Allah shekara 60. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ku auna ibadarsa. Aka auna. To ku auna ni'imar da ni'imar ni kuma Allah.
Aka zo ni'imar ido, ni'imar kunne, ni'imar yatsu, ni'imar komai ga ta a jiki, sai ga mutumin ana bin sa bashi, ni'imar ido ma bai gama biyanta ba. Sai Allah ce to wuta kenan. Sai ce Allah rahamaka. Allah ce zan kai ka aljanna da rahama ta. Ce da rahamaka ya Allah. Ana nuna mana ne rahamar Allah, wato Allah yana da rahama guda 100, amma fa gwargwadon fahimtar mu kan ka ɗauka wa ita kenan. A'a, ya sako ƙwaya ɗaya nan duniya, 99 ya ajiye, ya ajiye ta zai wa bayansa baiwa. Da irin wannan jin kai da rahama da tausayi, akuya za ta haihu ko tinkiya ta haihu ko raƙumi ko saniya, ta ji tausayin ta daga kofato ta taka yarta ko ta taka ɗan saboda tausayawa da rahama. To Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama ne, mai jin kai, mai yawan rahama, ba rahama ɗaya ba, mai yawan rahama, mai yawan jin kai, mai yawan haƙuri. Ba mai haƙurin Allah, babu shi, ba mai haƙurin Allah. Ya baka ka saba mar, ya kuma baka ka saba mar, kuma yana kallon ka. Da rufe ƙofa, da rufe windo, da kashe fitila, da hasken lantarki a gurin Allah duk ɗaya, amma ya ƙyale ka. Allah mai yawan gafara ne, Allah kuma mai yawan jin kai ne. Allah ke mana gafara, kuma Allah ka ji kanmu. A daure yan uwa, a yawaita istighfari. A duniya ta shiga jagwalgwalo. Nan Najeriya maganar dala muke yi, dala muke magana, sukari kwano ɗaya kaza, nama da na ₦10 nake siya, wane ne wane ne, da ganyen shayi ma kaza, da indomi da kwai in na je gurin mai shayi kaza nake bayarwa, yanzu ya ninka huɗu ko biyar. Lokaci ne, wa tilkal ayyamu da dawuluha bainan nasi. Allah ne yake juya al'amuran cikin jama'a. Ai da ba haka kake ba jiya, kuma ka zo yau. Za ku yi mamaki, watakila wasu waɗansu sun gani a wayar hannu, ba biza jirage na umra ba. Shekarun baya yanzu kamun kafa ake ma yadda za a sami tikiti, yadda za a sami ma kujerar jirgin. A ce jirgin da zai ɗau mutum 500 ya ɗauki mutum 15. Sai ka san akwai magana. Dole sai mun dawo ga Allah, daga shugabanninmu da mu kanmu. Kar mu ɗauka wai shugaba ne ba kirki, gwamna ne bai da kirki, shugaban ƙasa ne bai da kirki. Wa a'a, gaba ɗaya mu haɗu, gaba ɗaya ba mu da kirki, mu komo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. To lahum magfiratun wa ajrun kabirun, wanda suka yi aiki na gari suna da gafara da lada mai girma. Allah zai ba su gidan aljanna. Allah ka ba mu. Na'am.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما
yasna'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin al'ummarsa su yi imani. Annabi baya so daga cikin jama'arsa wani ya tafi wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama so yake kowa ya tafi gidan aljanna. Idan ma ya tashi ceto a lahira, in ya dinga fito da mutane har za a ce Muhammadu wannan ba mutum ce dinnawa ne. Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Allah ce Muhammadu zan baka ceto sai ka yadda. Yayi tayi yayi tayi, Allah ce kayi sai ka yadda. To sai a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ce afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan.
Yanzu wanda aka ƙawata mar mummunan aikinsa da yake na saɓan Allah, yana ganin abin da yake kamar burgewa ne. Yanzu akwai matar da za ta yi alfaharin cewa ita zina ta biya ta, ta je Maka da kuɗin zina, ta yi umara da kuɗin zina, ta kai ubanta ko uwarta Maka da kuɗin zina, ita zina ta biya ta. Wai fa alfahari mutum yake da saɓawa Allah. Wani kuma ya alfahari cewa da kuɗin sata ya je zina, ya je Makka da kuɗin sata ya yi. Wato in kana jin maganganun mutane, dole ne bala'i ya dinga samun al'umma. Ba wai ka jawo bala'in da kanka ba, a'a, in wani ya jawo sai ya haɗe da wanda bai jawo ba, sai dai a lahira kuma Allah ya bambance. To za ka ji mutum yana alfahari da saɓawa Allah, kai wa Allah fito na fito. Lokacin da kai zina, in Allah ya ga dama sai ya sa satellite a idan mutane kaf su ganka. Ba ka shiga ɗaki ba, ba ka shiga gida ba, ba kana hotel ba. Inda Allah ya so sai mai da ɗakin satellite, kowa ya ga kana yi, amma ya rufa maka asiri. To kai ma rufa wa kanka asiri, maza kai istighfari. To shine Allah yake gaya wa duniya, afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wannan da muka ƙawata mar mummunan aikinsa, far'ahu hasanan, ya dinga ganin wannan abin kamar kyakkyawa ne. Mugun abu ne, amma kai a wajenka kyakkyawa ne. A'a, a baka kuɗi ka ci mutuncin wani, kai a gurinka ka burge. A baka kuɗi ka zagi wani, kai a wajenka ka burge. A baka kuɗi ka ci mutuncin wata ko wani, kai a wajenka ka burge. Allah sarki. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa inna Allah yudhillu man yasha, Allah yana ɓadda wanda ya so. Kaga wa'azi ba zai amfani ba sai in Allah ya yarda maka amfanin. In ka ɗauko ƙwayar magani ka sa a bakinka, ba za ta yi maka amfani ba, Allah ne zai baka lafiyar. Ka je gurin likita, ya san ciwo, shi kuma likita sai ce tafi kemis. Mai kemis ɗin ka bai takarda, shi kuma ya yi karatun littafin, ya yi karatun maganin, sai sa ma ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma, ko ya ce ma ɗaya in za ka yi bacci, ko ya ce ma ɗaya da safe, ko ya ce maka sai kuma gobe. Likita ya san ciwo, mai kemis ya san maganin, amma wa ke ba da maganin? Allah. Shi Allah shi ne mai ba da waraka. Tufara hasanan fa inna Allah yudhillu man yasha'u, Allah yana ɓadda wanda ya so, wa yahdi man yasha'u, kuma Allah yana shiryar da wanda ya so. Kai shiriya ba ta hannunka, innaka la tahdi man ahbabta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi Muhammadu, ba ka shiryar da wanda kake so, walakin Allah ya hadi man yasha'u, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke shiryar da wanda ya so. Amma duk zafin wa'azinka, duk zafin wa'azi, ka ce za ka shiryar da mutum, a'a, ba za ka iya ba. Allah ne ke shiryar da wanda ya so. Fala tazhab nafsuka alaihim hasaratin. Allah ya gaya wa Annabi Muhammadu, kar damuwa ta dame ka Muhammadu, saboda mutanen nan ba su ba da gaskiya ba. Inna Allah alimun bima yasna'una. Allah Tabaraka wa ta'ala cikakken masani ne da abin da bayi suke aikatawa, kada isar da aikenka. To zan yi mamakin wani mai wa'azi zai ce wani kafiri, wani ɗan wuta, har ma wani ya dinga cewa wai mai zina kafirin bawa, wai maki sarkin ma Allahu, wai idan mutum ya yi zina ko ya yi wanka, wai bai wanke daular janaba ba. Mun sha jin wannan wajen masu wa'azin turmi, ai hattara. Allah Tabaraka wa ta'ala yana shiryar da wanda ya so. In ya shirye ka, ka shiryu.
Kuma in kai sabo, Allah baya so ka fito ka faɗa. A'a, yadda ya rufa ma asiri, ka rufa kanka asiri, kar ka fito ka gaya mutane. Allah ya mana gafara. Na'am.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك
Kan nushur. Ga wani aiki banda Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wanda ya isa yi wannan aikin. Komi matsayinka, kowaye kai, baka isa kai wannan aikin ba. Yanzu jama'a, idan ana zafi, da Allah za mu gaya ma gwamnatin Kano a ɗan sako mana da iska saboda zafi? Idan ana sanyi, za mu gaya wa gwamnatin Kano a turo mana ɗan ɗumi haka saboda sanyi ake yi? A za mu je da shugaban ƙasa, idan muna jin yunwa, mu ce shugaba, tun da kai shugaba ne, kowa so muke ya ƙoshi? Ba zai yiwu ba. Tururuwa da take rarrafe yanzu, ka taɓa ganin 'ya'yan tururuwa? Sai dai ka ga babbar. Ka taɓa taka tururuwa ka ji ta yi ƙara? To amma Annabi Suleimani ya yi magana da ita, shi an hore mar. Kaifa ba hore maka ba. Shi fata ba sama dhahikan min qawliha. Annabi Sulaiman alayhi salam sai da ta yi magana yayi murmushi, kuma yayi magana da ita, ita ma ta yi magana da shi. Amma kai baka taba jin kukan tururuwa ba. Miskalin zarratin da ake magana, kwatankwacin 'ya'yan tururuwa, 'ya'yan tururuwa, ban sani ba, watakila ko an zo gini an fasa wata katanga, watakila ko a ga irin 'ya'yan wanda ta kyankyashe ba su fara fita ba. Tunda yadda kake yadda ba matarka take renon ɗanka, haka tururuwa take renon 'ya'yanta. Ka nemo ma likitoci ko kuma masu ilimin ƙwari, wani ya gaya ma sirrin tururuwa. Idan wata ta karye cikinsu, akwai masu ɗori, suna da wani chemical da yake fitowa daga bakinsu mai danko-danko, haɗori suke yi. Kuma suna da shugabanni. Ƙudan zuman nan tana da shugaba. Duk abin wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kuma yana a can yana cewa wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamin amsalukum. Ba duk abin da ka gani, ko mai ka gani yana tafiya a bayan ƙasa, Allah ce al'umma ne kamar ku, suna ci, suna sha, suna saduwa, suna ɗaukar ciki, suna haihuwa kamar kai. Allah ya ce ba abin da muka bari cikin littafin Alƙur'ani. To yana da kyau ‘yan uwa, waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi sallama yake ta gaya mana, mu bi Allah, mu yi kaza, mu yi kaza, mu bi Allah, mu kyautata tsakaninmu da Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu gamu da Allah. Wallahi mu yi hatara. To shine Allah yake cewa wallahu allazi arsala riyaha. Allah shine yake aiko da iska. Jiya yanzu kamar yanzu ɗin nan, duk abin da rawa yake saboda iska, ko ba haka ba ne? Ina take yanzu? Baka san sirrin da ya aiko da ya taba jiya, yanzu ma baka san sirrin da ya riƙe ta ba. Fatusiru sahaban, iskar nan ta shiga cikin girgije, tana kada shi, tana kada girgijen. Da yana tsaye. Mai hawa jirgin sama yana ƙara ganin ikon Allah, ƙudura Allah. Jirgin sama ya tashi sama, ya shiga cikin gajimare, ya keta daskararriyar kankara da ruwan sama ya keta. Jirgin yana jijjiga, ana cewa jama'a kowa ya ɗora bel a zauna, saboda an fita daga iska mai daɗi an shiga wata kuma mai hatsari. Kuma kana kallon tsuntsu Idan zai tashi da fuka-fuki yana haka, yana haka, yana haka, yana haka, yana ɗagawa. Akwai inda iya je in ya tsaya kuma ba zai kuma haka ɗin ba, sai dai miƙe haka kawai. Awalam yaro ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbirna. Ka abin mamaki, yana haka ɗin yana tafiya kuma yi haka, amma bai faɗo ba. Ma yumsikuhunna illa Rahman. Shi ma jirgin saman Allah ne riƙe shi, ba dabara, ai da iska yake tafiya. Shi ma jirgin saman Allah ne riƙe shi. Ai kwaikwayon tsuntsu aka yi, kwaikwayo aka yi, ko helicopter ba kwaikwayon sauro aka yi ba. Duk abin da ka gani a tamfa, shadda, wane ne, in kana kallon su malam buɗa mana littafi da ƙwari kala kala, irin kalar Allah yake ɗebowa a zo a kai textile, a yi fari, a yi baƙi, a yi shuɗi, a yi rawaya, a yi wane ne, a yi wane ne, duk kalolin Allah ne. In kana shiga daji za ga fure, fulawa, fulawa iri-iri, Allah ne yake fito da ita, ba wani ne ya shuka ta ba. To duk waɗannan abubuwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana, mai ƙoƙari mu tsaya tsakaninmu da Allah. Allah shi ne ya aiko da iska. Fasuqnahu ila baladin mayyitin. Allah ya ce mu shayar da ruwa, ƙasa ruwa. Wannan iska ta hau cikin gajimare. To, malaman science, ni ba ɗan boko ba ne, amma dai na san kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana, iskar nan ta girgiza hadari, gajimare, inda Allah yake buƙata. Allah ya ce mun shayar da ƙasa baladin mayyitin fa ahayna bihi al-ardha ba'da mautiha. Ƙasa da ta bushe ta ƙeƙashe, ƙasa da ta bushe ta ƙeƙashe. Allah ya ce idan na saukar da ruwan daga sama ya sauka sai ta yi laushi. To ba da ko to kazalika nushur, haka nan tashin alƙiyama. To a nan abin da za ka tsaya ka lura, lokacin da manomi ya je gona, ya gyara gona, ya gyara gona, ya gyara gona. Ni ban yi aikin gona ba. Me ake gona farko, malam? Kai ma ban ce dan ƙauye ba ne kai. Me ake farawa? A share gona, sai a yi mata me na yawwa. Daga share gona sai a yi huda, sai kuma a yi me? Sai a yi shuka. To in an yi shukan nan, shi mai gonan da yake zuwa da ruwan, wa yake sauraro? Allah. Kai dai ka iya shara, kuma ka iya huda, kuma ai shukar ma za ka yi shukar ne tana bushe, sai ruwa ya sauka. To Allah ne yake sauka da ruwan. Har ma mutane wai sun gane akwai ruwan shuka, ba fa aiko musu aka yi ba, a'a, Allah ne ya cusa musu aka cewa wannan ruwan kai ruwan shuka ne. Wani idan ya shukar sai ta fito da wuri ta yi girma, wani idan ya jinkiri in ta fito sai ta zama ya karama. Wannan da ya riga yi sai ta riga fitowa, sai ya riga girbi. Wannan kuma a hankali shi kuma tasa za ta fito. To Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce kazalikan nushur, haka a tashin alkiyama yake. To shi manomi ya je kunya, ya je da matacciyar masara, matacciyar masara da matacciyar dawa da mataccen gero, ya buɗe ƙasa. Shi manomi ya buɗe ƙasa, ya zuba, ya sa ƙafa ya take. Adalla, manomi ya yi wa masara kabari, ya yi wa dawa kabari, ya yi wa gero kabari. Allah ya saukar da ruwa, ruwan nan ya sauka a cikin ƙasa, ya taɓa wannan abin da ka shuka. Abin mamaki, wannan masarar in ka ɗauka ka gatsa ta, farin gari ne yake fitowa. Sai Allah ya mai da wannan farin garin ya zama Koren ganye, koren ganye. To idan ka mutu ba za ka tashi ba sai har kiyama. To amma bari Allah ya nuna maka ya zai iya tada matacce ranar alkiyama ka tafi aljanna ko wuta. Sai ya raya masara a kunya saboda ruwan sama da ya sauka, ya raya dawa, ya raya gero, ya raya masara daga cikin ƙasa, koren ganye ya fito amma ba 'ya'ya. Ita kuma masarar sai Allah ya mata wata sutura, ta ɗago ba ta yi tsawon dawa ba, ga ta yi gajera, sai ɗan fito da ita kala-kala, sai mata wata sutura, ga rigar masara, ga wata rigar masara, ga wata na kuma can ciki, sai bar dawa tsirara. Haka ne? Kuma sai bar gero tsirara. Duk kuna lura, alƙiyama in ta tsaya akwai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu wata sutura wanda kai ba za a gani ba, duk da za a tashi tsirara, hufatan urratan, tsirara ba loba ma an dawo ma da ita ta kaciya. Har Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, ya Rasulullahi, maza da mata tsirara. Annabi ya ce, Aisha, maza da mata tsirara. Ta ce, amma dai kai can muni ya Rasulullahi, namiji ya kalli mace tsirara, mace ma ta kalli namiji tsirara. Annabi ya ce, Aisha, ai ba gurin kallo ba ne, ai ba wajen kallo ba ne. To yadda Allah zai tada bayi ranar alkiyama su fito daga cikin ƙasa, to kai manomi ai ka shuka dawa ga ta fito, ka shuka masara ga ta fito, ta yi koren ganye, ta miƙe, ka shuka 10, 100 ta fito, 50 ta fito, 80 ta fito. To ka zalika nushu, haka Allah zai tada alkiyama. Allah ya sa mu gama, Allah ya sa mu gama lafiya. Na'am.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
To.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
Dai Allah tabaraka wa ta'ala
ومكر أولئك
huwa yabur. Allah Tabaraka wa ta'ala ina kira, shin ba kana neman ɗaukaka? Kana son ka zama wani abu? To shi ƙur'ani ina ya fi kiran mutane, kana son ka zama wani abu a gurin Allah. Wanda yake son ya san matsayin sa a wajen Allah, to kai kuma yaya matsayin Allah yake a wajenka? In dai kana so ka san matsayinka a wajen Allah, to yaya Allah yake kai kuma a wurinka? Ka ɗaukar da girma? To fa haka zai maka. Ka wulaƙanta sunansa, haka ba zai barka. Ina fata mutane suna ganewa. Man kana yuridul izzata, duk mai neman girma, falillahi izzatu jami'an. Ubangiji tabaraka wa ta'ala nemi wannan darajar da girman a wajen Allah. In ɗauka kake nema, ka neme ta wajen Allah. In me kake nema, ka nema a gurin Allah. Amma nemi duniya da lahira guda biyun, kar ka tsaya akan ɗaya. Nemi duniya da lahira. Ilaihi, ga Allah, ya sa'adul kalimu tayyibu, kalma mai daɗi, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. E wal amalu salihu yarfa. Haka nan ayyuka na gari ana ɗaga su zuwa ga Ubangiji. Yanzu nan mala'ikun da suke tare da mu na safe, ɗazu da yamma sun yi handin oba da na dare. Kai ma a kamfaninka in ka je daga safe akwai mai tashi ƙarfe 3, wasu kuma su shigo ƙarfe 4, wani kuma ƙarfe 9 dare, wani kuma aikin kwana. To Allah bai ƙyale ka haka ba, a'a, ya haɗa ka da mala'iku, lahu mu'aqibatun Akwai masu kare lafiyarka. Kana tafiya dama da hagun, gaba da baya, akwai halittun Allah kai idanka baya ganin su, amma mala'ikun suna ganin su. In ya doso ka sai su kore maka shi, sai ka wuce lafiya. Allah mai security, ba kamar naka na duniya ba, wanda yake gadin ka idan wani bala'i ya same ka shi kuma zai kai ka kurkuku. To ba irin wannan ba ne. Sannan kuma akwai masu rubuta ma lada, da ni da kai duk muna da fayil. Wannan mala'ika ɗaya a dama, wannan ɗaya a hagun. Na dama ina rubuta alkhairinka, na hagun ina rubuta rashin kirkinka. In ka yi istighfari a yafe ma, in ka ƙara lada a ƙara maka. Kuma kar ka yadda ka je lahira ga ladan da yawa kuma ka cuci mutane. In ba kai sa'a ba ladan zai ƙare ka zama fanko a lahira, ba mai karɓar ka kuma a wannan filin sai dai gidan wutar jahannama. Allah ka kiyaye mu. To wannan in kana neman ɗaukaka ka neme ta a wajen Allah. To kowane lokaci idan gari ya waye ana hawa da aikin bayi, musamman ranar Litinin da ranar Alhamis. Shi yasa an tambayi Annabi, ya Rasulullahi, mun ga kana azumin Litinin da Alhamis. Ya ce ana hawa da aikin bayin Allah daren Alhamis da Litinin, ina so a hau da aiki na ina azumi. To Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, ina gare mu Annabi kenan. To ana hawa da aikin bayin Allah zuwa ga Allah, musamman ga Lailatul Qadari tana gaban mu. Allah yana gafara ga wanda ya so, yana kuma azaba kuma ga wanda ya so. Wallazina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadidun. Duk waɗanda suke kullawa addinin musulunci shirri da shegantaka, duk waɗanda suke neman su kawo makirci ga addinin musulunci, su nemi buce hasken Alƙur'ani, su nemi danne gaskiya, su daga ƙarya, su yaɗa ta, wayo sun shiga uku. Lahum azabun shadidu, suna da azaba ta Allah mai girma, azabar mai tsanani. Wa makar ula'ika huwa yabur. Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya makircin waɗannan shakiyai hallaka ne ƙarshen sa, kuma har abada Allah ba zai ba su nasara ba. Na'am.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله
Yasir. Ga wasu ayyuka na Allah, in akwai wanda ya isa ya fito ya ce shi ma zai yi, in ku babu to ka sallama wa Allah kuma kai imani da Annabi Muhammad. Wallahu, Ubangiji, wannan sunan ba a ba da aro. Allah zai mai da kai Abdulganiyu, Abdulra'uf, Abdulhadi, Abdulkaza, amma Allahu a'a. Wallahu, wanne wannan aikin Allah, khalaqakum min turabin, shi ya halice ku daga asalin babanku Annabi Adam. Dama da ƙasa aka yi shi, ƙasar mai ƙara, in ka tabo ta ɓoyoyin mu kana busashe kana juyawa ka zaka dinga jin sa yana ƙara, ko kuma masu gasa shi a kwankwasa a ji yana ƙara.
Summa min nutfatin, sannan daga ɗigon mani, namiji da na mace, da wannan ne aka yi halittar. Amma asalin babanmu Annabi Adamu alaihi salam shi daga ƙasa, babanmu Hawwa'u ita kuma daga jikin Annabi Adamu aka fito da ita ta jikin haƙarƙari. Malamai da yawa suna bayani akan irin wannan, yan an je makarantar zaure to za a ji wannan. Thumma ja'alakum azwajan, Allah ya sanya ku dangogi guda biyu, akwai namiji akwai mace, wannan namiji ne wannan mace. Allahu akbar. A wa ma tahmilu min unsa, akwai wani abu, wani irin ayyuka aiki na Allah, wala tadau illa bi ilmihi. Cikin da mace ta ɗauka, mutum, dabba, saniya ta ɗau ciki, akuya ta ɗau ciki, tunkiya, wane ne ta ɗau ciki, wala tadau illa bi ilmihi. Hatta haihuwar da za ta yi, ta haifi namiji, ta haifi mace, ‘yan biyu ne, namiji ne, mace ce, bakwanni ne, bari za a yi, sai da sanin Allah. Wa ma yu'ammar min mu'ammarin, rayuwa mutum zai rayu, wani ya kai shekara 100, wani 80, wani 90, wani 50, wani ran da ya zo nan zai wuce lahira. Allahu akbar. Wala yunqasu fihi min umrihi, ko dai kai nisan ko kuma a takaita maka rayuwa, baka daɗe ba za ka mutu, illa fi kitabin, face yana nan a rubuce a allon Allah. Wai babbar magana, allo ne Lauhul Mahfuz, allon Allah. Kaga wani abu da zai ƙara mana irin wannan yadda, masu kwamfuta da kuma 'yar ƙaramar kwamfuta, wayar hannu, ɗan wani abu ne SIM card, wani abu ne ɗan ƙanƙani, bai kai girman ɗan yatsa ba, ko ku bai wuce ɗan yatsa ba haka, shi za a sa a cikin wannan akwatin. Akwai sirri a cikinsa da yawa. Sirrin waɗanda suka yi wannan su ne suka san wannan sirrin. To ina ga sirrin Allah, ina ga sirrin Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma ga halittarsa. To ɗaukar cikin da haihuwar biyu ne ko uku, ɗaya ne ko ɓari. In ya tahi zai girma, zai haihu, zai ‘ya'ya, zai jikoki, zai tattaba kunne, a'a ba zai haihu ba, a'a haka zai mutu. Duk ina nan a Lauhul Mahfuz, Allah ya gama rubutawa. Za ka yi kuɗi ba za ka yi ba, za ka yi mulki ba za ka yi ba, ɗan sarki ne kai za ka mutu kafin ka yi mulkin, duk wannan babu. To illa bi ilmihi, sai da izinin Allah kuma da sanin Allah. Inna zalika Allah yasir. Wannan al'amari da muke ambatawa abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Sanin wannan abin, yanzu ɗan sim card ɗinka na wayar hannu, wani zai ɗauki sunan mutane kamar 10,000, ana samu ko 10,000, wani 1,000. To amma abin mamaki, wannan yar wata takarda ce fa yar kankanuwa, amma ka sa sunan wane, ka sa sunan suwa ne, ka sa sunan suwa ne, yana bugowa sunansa zai fito cewa wane ne ya kira. In baka gani ba ma ka zo ka ɗauka za ka ai ga wani ko ya kira na kai, har ma akwai saƙo wanda za ka aika a ciki kuma ya tafi. Dole ka yadda Allah ya aiko annabawa da saƙo.
Kuma sun gaya wa, ya aiko mala'iku zuwa ga annabawa da sako, kuma annabawa sun gaya maka. Wayar hannun nan wani zai za ta nuna ma an ga wata yau a gari kaza da gari kaza da gari kaza. Sarkin musulmi mai alfarma ya yi horo a tashi da azumi gobe 1 ga wata. Ba sai ka ga sarkin musulmi ba, ba sai ka ga watan da idanka ba. Idan yanzu aka ce ana tafa layin jama'a a radiyo 12 dare kowa ya koma gida, an sa doka ta bashi, Allah mai sauƙi. Idan ba mu sani ba, mun ta ya kama da an sa doka fa yanzu, sai in gaya muku, ni zan fara gudu ko mu gudu tare. To duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi kaza, ka yi haƙuri ka yi, komai ɗaci za ga alheri. Ka bar kaza, ka bari ɗin, komai kyansa za ga ƙarshensa akwai alheri ko akwai shari a cikinsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya ma duniya gaba ɗaya cewa mi hattara, mu zama mutane na gari. Duk mai neman ɗaukaka ya nema a wajen Allah. Kuma Allah yana kallon mu, wani zai shekaru da yawa, wani zai ƙarancin shekaru, kuma haihuwa wani zai haihu biyu, wata kuma haihuwar ma guda huɗu ma za ta haifa. Ga su nan kuma duk sun fito kuma su rayu a gurin Allah, kuma kowa da arzikinsa. Ku rabu da cewar shakiyan mutane na duniya wai yawan haihuwa tana kawo talauci da kaza kaza. Ina hadisin Annabi Muhammadu, tun mutum yana ciki bi kataba rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idu. Tuni Allah ya gama ma komai, tuwon da zaka ci da duk abin da zaka ci Allah ya shirya. Kana tafiya a mota fasinja, ana tafiya a mota za ta tsaya, direba ya ce subhanallah. A'a, tsayawar da ta yi a ko ta hikima ta Allah. Direba ya buɗe kan mota ya waiwaya, duk ba makanikai a kusa, ta tsaya inda ba makanikai. Can sai wani yaro ya kullo daga daji a cikin ƙauye, sai ce ga rogo da gyaɗa. Sai wani ya ce kai ka mu ina marmari dama. Da motar ba ta tsaya ba ka ci wannan rogon. Akwai hikimar Allah. Wani ya fito da wani abu sai a taru a wajensa a siya, ana tabawa can direban sai ce kaga ashe wata waya ce ta zare, yana maidawa sai mota ta tashi. Sun tsaya sai sun ci arzikinsu. Wannan abin da aka zubar a wajen a ƙasa, sauran gyaɗa, sauran rogo, wani makani, wani wane ne, ko wani duk abin da ka gani nan, akwai waɗanda Allah zai turo kuma cikin dare 'yan ƙananan ƙwari su kuma za su cinye. Dama hikimar Allah ce ya sa motar ta tsaya. Inda ba ta tsaya ba wannan rogon ba za ka ci ba, ƙila ma ba ka cin rogon, amma a rannan sai ka ci bari yi marmari, wani mai komin da kayan tawa ke mai komin na ₦50 sai ka ci. To arzikinka ne. To duk abin da kaga ya zo maka ka yi haƙuri. Wani abin ɓacin rai ne, koma gurin Allah. Wani abin farin ciki ne, to gode wa Allah. Na'am.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم
Tashkurun. Anan Allah yana son ya kawo wa mutane misali tsakanin kafiri da mumini. Wannan kafiri ne, Karara wannan mumini ne karara. Sai kawo misali da kogi. Wa ma yasawil baharani, Allah ce koguna guda biyu ba za su zama daidai ba. Haza azabun furatun sa'igun sharabuhu wa haza milhun ujajun. Wannan ruwan daɗi ne bajau, wannan ruwan zartsi ne. Kamar ruwan tekun Legas ruwan zartsi, tekun Benue ruwan daɗi. Za ka yi mamaki in ka je Lakwaja ka ga marajal baharaini yaltaqiyani, ga ruwan daɗi ga ruwa nan ga ruwa suna tafiya a juna. Ko da ruwan damuna ya baza ya baza ya baza in aka jima sai sun ware. Sai ka gane wannan kuma sai ka gane wannan. To Allah yana son ya nuna ma duniya yanayin kafiri da mumini. Mumini ruwan daɗi garau, shaki kuma ruwan zartsi sai ka rintsa ido ma kafin ka sha. Shi kuma dama baya kashe kishirwa. To shine Allah yake cewa ma yaswul baharani hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha minhu ujaj wa min kullin takulun lahman bariyan. Daga wannan ruwa kuke cin nama mai daɗi kamar kifi. Masu kamun kifi da wasu dabbobi da suke ruwa, da wannan ake ɗebowa ya zama sana'a. Ko kifi, akwai abubuwan da yawa da ake ci, duk dai abin da yake ruwa an ce halal ne. Har wani ya ce wai hakkare ruwa ce wa ce maka ce kare, an ce komai a ruwa na ruwa halal ne, ina ruwanka. Mutasarrijuna min hilyatan talbasunaha, abin sha'awa a ruwan nan na teku Allah ce kuke fito da diamond da murjani da abubuwa na ado a cikin ruwa, a nan kuke fitowa. Har ma a cikin tekun kuna haƙo baƙin zinare. Wanne ne baƙin zinare? Fetur shi ne baƙin dinare. Iskar nan ta gas a cikin ƙasa ake ɗebo ta. Kwal, gishiri da wasu 'yan duwatsu masu albarka masu tsada, ko a cikin teku ko a ƙasan teku ko wajen haƙa wajen ma'adanai su gwal su menene duka. Yanzu nan ƙauyuka, akwai ƙauyukan da ka je yanzu za ka haƙo gishiri, wani ka haƙo abin nan a kwalli. Duk wannan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya tsara kayansa don ya zama makaranta ga masu karatu. Wa tastakhrujuna minhu hilyatan talbasunaha wa taral fulka fihi mawakhira. Kan teku za ka ga jirgin ruwa, jirgin ruwa yana kan ruwa. Malam Allah abin tsoro, idan ka zaro zobe haka ka jefa a teku sai ya nutse. Amma ga jirgin ruwa ya ɗauki kwantina guda 1000. Kwantina ta fi motar da ta ɗauko kwantina nauyi. Ga guda 1000 a kan jirgin, amma yana keta ruwa yana tafiya, kuma ya tsaya ya huta, amma bai nutse ba. Ga jirgin ruwa ɗan ƙarami ya ɗauko jama'a, amma ga shi akan ruwan, in ba igiyar ruwa ba ko guguwa mai nutsar da ruwa ko mai fasa jirgi, a'a, za ku yi ta tafiya. Lokacin da ƙur'ani ya sauka ba inji, jirgin ruwa ne za mu kira shi kwale-kwale. Za a lokacin ma Sayyidina Musa alaihi salam, a tun ma kafin nan Annabi Nuhu alaihi salam haiko ai ya kera jirgin ruwa. Ga jirgin ruwa ba su tiyari. Menene su tiyarin? Bismillahi majaraha wa mursaha inna rabbi lagafur. Allahu akbar.
To lokacin da Alƙur'ani ya sauka babu inji na jirgin ruwa, kwale-kwale ne. Abinda za a yi ana haka, in direbobin guda biyu ne, wani na nan, wani na nan, ana haka, ana jan ruwa, ana haka. Idan iska ta taho akwai dabara da suke yi. To wannan shine Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wataral fulka muwakhira fihi, ko za ga jirgin ruwa yana kan teku amma bai nutse ba. Jirgin yana kan teku amma bai nutse ba. Kai, babbar magana. Wala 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 ko wataral fulka fi muwakhira litabtagu min fadli. Ashe kun tafi ne, an tafi kasuwanci. Wani ya sa kayansa na kuli-kuli, wani ya sa man gyada, wani ya sa man kaza, wani ya sa gyada, wani ya sa katako. Litabtagu min fadlihi, duk an tafi neman arzikin Allah. Duk wani abun da ake kawo mana yanzu, a kawo kantuna a zuba, duk daga ruwa ya fito mafi yawa. Wanda Allah kuma tashkurun, ko ku a gode wa Allah. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. A to malam, kalli kuma jirgin sama, kalli jirgin sama. Kai sallar asuba a Makka, ka zo Kano ka yi azhar, kuma kai ba waliyi ba. Eh, ƙarfe 3 an yi sallah a Makka zuwa 4, awa 1:30 ka zo Jidda. Ƙarfe 7 jirgin ku ya tashi, 8, 9, 10, 11:30 yana Kano. Ka gama fitowa ma ka zo gida a yi kiran azhar. Ɗazu da asuba kana Makka, kai ba wali ba. Wal tabtagu min fadlihi wal la'allakum tashkuruna. Da jirgin ruwan da jirgin saman, kai babur ma da motar da aka baka da mai duk gaba ɗaya Allah ya yi don mu gode ma Allah. Mun gode. Na'am, to bari ka ji kuma ga wani aikin nasa. Irin wannan ayyuka banda Allah ba mai yi fa. Me ya ce nan?
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من
Ƙidimir. Allah Tabaraka wa ta'ala ayyukansa fa suna da yawa, ko ka sallama ko ka wahala, ya ƙyale ka kai ta tsayar ka yadda kake so. Amma inna rabbika labil mirsadi, Allah yana nan a madakata. Za dai ka zo ka wuce ko duk tsiyar ka dai sai ka je kabari, sai ka fita kiyama. To inda hali inda za ka je ka buya, ba sai ka yi smuggle ba. Wane ya ka ƙarfe ya gama mafitan nan. An yi wani bawan Allah ya gaya wa iyalinsa, ku zo ku zo, ya yi musu wasiya, ce kun zama nisa na tara ku ban da kirki, wannan ciwon mutuwa zan yi, idan na mutu ku samo itace ku hura wuta ku ƙona ni, na ƙone murus in zama toka, ku ɗebi tokar ku je iska in ta taso ku watsa, rabin tokar ku je ku zuba a ruwa. Kun ga shi kenan na ɓace wa Allah, ba za mu haɗu ba. Shi kenan ya mutu kuwa. Kawo itace aka sa shi ya ƙone ƙurmus sai toka, aka ɗebi tokar aka watsa a ruwa, aka ɗebi turbi aka watsa a iska. Allah ya ce ruwa iska ku haɗa min shi. Aka haɗa shi, sai gashi a gaban Allah. Allah ya ce bawa na, me yasa ka yi wani abin da kai? Ya ce Allah tsoronka nake ji, na san ban da kirki. Allah ce na gafarta ma. In dai ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kai abin da Allah yake so, Allah ku zai nuna maka shi Allah ne. Wani bawan Allah, amma hikaya ce ba hadisi ba ne, wani mai sabo ne. To Rashin lafiya ya kama shi mai tsanani, sai kira wasu mutane a ƙauyen cewa ne da Allah wata alfarma nake nema. Suka ce menene? Ya ce wannan, ya ba su kuɗi, wannan ma ya ba shi kuɗi. Ya ce idan na mutu ku biyo gawata ku dinga cewa, oh, bawan Allah mutumin kirki, an yi asara a garin nan, bawan Allah mutumin kirki, ku yi ta bi na har kabari ina roƙon arziki. Ya ba su kuɗi suka yadda. Suka je bayan suka ji labarin mutuwarsa, suka taho, an kira duk makota, kowa yana ɗan noƙewa. Wanda ya gaba da wannan ya ce wa ne kowa na shere ya halin sa, ce a mutumin kirki bawan Allah. Sai ana kallon su, suna cewa mutumin kirki, mutane suna kallon su. Ya je kabari, Allah ya ce gani ga ka. Sai ka ɗauka wai a Allah ne zai fito ma cikin kabarin. A'a, wata hikima ce tsakanin Allah da bawa. Ko a kabari ka shiga, ba gangan jikin ba ce za a yi wa azaba ko a yi mata rahama, a'a, ranka ɗin shi ne. Allah ya ce da kana son mutanen kirkin baka kirkin, da kana ƙin miyagu kuma kake aikin mugun, to dan son ka ga mutanen kirkin an gafarta maka, dan son mutanen kirkin an maka gafara. To kullum ka dinga ƙirga kanka cikin ka yadda, ka dinga yadda ka zama mutumin kirki. Yulijin laila ko? Allah shi ne ke shigar da dare cikin wayewa gari. Yanzu dare ne, yanzu wani garin rana ta fito, wani garin yanzu rana ta, yanzu wani garin an yi bacci. Akwai inda ba sa ganin rana sai bayan wata 6, ba sa ganin dare sai bayan wata 6. Akwai inda kuma wajen munan muna azumi awa 12 ko? Akwai waɗanda kuma sai ya kai wajen awa 20 da wani abu su ga rana. To yulijin laili fil nahari wa yulijin nahari fil laili. Wata rana ka ga sallar magariba ta koma ƙarfe 7, wata rana 7 da wani abu, wata rana 6 da wani abu, wata rana alfijir. Haka za ka dinga gani dai agogo da lokaci. To Allah ne ke shigar da wannan. Wasakhara shamsa wal qamara, kuma Allah ya hore rana da farin wata. Kai ba dan Allah ya hore rana ba, ka isa ka ɗaga ido ka kalle ta? Idan ka sai narke. Kuma ga ta ba a sama take ba, a fili take. Yadda farin watan ma yake, shi ma a fili yake. La shamsu yanbaghi laha an tudrikal mai wala laylu sabiqun nahar wa kullum fi falakin mai yasbahuna. Rana ba ta kama wata, wata baya kama rana. Idan rana ta fito aikinta daban yadda Allah yake sa ta yi. In dare ya yi farin wata ya fito, aikinsa daban abin da yake yi. Kuma Allah shi ne babban ma'aikacin, domin shi da yulijin laili fil nahari wa yulijin nahari fil laili. Ba wani wanda ya isa ya komai. Namaruzu suna rigima da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya ce Ubangiji na yana kashewa yana rayawa. Namaruzu ya ce ni ma ina kashewa in raya. Akwai mutane a kurkuku su biyu, hukuncin kisa ya kama su. Sai ce a ɗauko ɗaya a kashe. Aka ɗauko ɗaya a kashe, ya ce kai kuma na sake ka, je ka. Ya ce kaga na kashe, ni ma na raya. Shaki ne, shaki ne. Sai ce to Allah yana zuwa da rana daga yamma, kawo taka daga gabas, kawo taka daga yamma. Fa buhital ladhi kafara. Rana tana bullowa daga can, kawo taka daga yamma, sai rikici. Fa buhital ladhi kafara. Allah ke mana gafara. Shine ya hore rana da farmata, kullun ya jari da ajalin musamma. Ranan nan tana fada lokacin da in ta zo fitowa Allah zai ce ba fa za ki fito ba, lokaci ya yi. Ta yunkurin za ta fito a ce ba fa za ki fito ba. Mutane su ɗemauce, mai agogo ya duba Ai ko lokacin ta yayi, ai har ya karu da awa 1, ai ya karu da awa 5, kai jama'a lafiya, sai ta bullo daga yamma. Ka yi imani, ba kai imani ba, ka zama da kirki, yaya kake? An rufe ƙofar tuban, sai kuma a koma maguzanci. Shi ma farin wata yana da lokacinsa, suna tafiya ajalin musamma, yulijin laila fi nahari wa yulijin nahari fi laili wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Farin wata yana tafiya, yanzu ya fara fitowa ko tunda ya kai 5, ba azumin mu nawa? Azumin mu 5, an kwana biyu zafin shi ya ƙara haske, yana tafiya yana tafiya, kuma sai ga ya dawo kamar da, sai ma a neme shi a rasa, sai kuma ana neman jinjirin wata. Rana ta ɗago, ka ba za ka ƙara ganin sirrin Allah idan gari ya waye. Amma mutanen ƙauye sun fi gane wannan, ɗan birni lantarki ba zai bari su gane ba. Amma kamar yanzu ɗauki mutanen wajen Gezawa, ko kafin a je Gezawa, su ba su da lantarki da yawa kamar birni. Idan gari ya waye, kafin rana ta fito, za ga wani abu sha haka, amma bai da yawa, bai baza ko ina dama da hagun ba, a tsakiya ya fara fitowa. Da za ka zauna ka kura mai ido yana yi, sai ga yana ƙara ɗagowa. Wannan fa aikin Allah ne, ba wanda ya sayi wannan. Ina nuna ma ƙudurarsa, wahdahu la sharika lahu, ka bauta mar shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Yulijin laila fil nahari wa yulijin nahari fil laili, sai ga gari ya sha haka, ana nan ana nan, sai ga wani jaji jaja ɗau, ashe rana ce za ta bullo. To ɗau ɗinka na nan a Maiduguri ta fito, an gani? Ɗau ɗinka na nan jan a Borno ta fito, a Chadi da Sudan ta daɗe, a Legas ba ta fito ba, an gani? A nan Kano ta fito, amma a Legas ba ta fito ba. To Allah ne yake janta da ita da farin wata, kowanne akwai matsayinsa. Zalikum Allahu rabbukum lahul mulku, mai aikin nan shine Ubangijinku, babu abun bautawa da gaskiya sai shi, komai nasa ne. Wallazina tad'una, waɗannan da kuke bautawa wani Allah ba Allah ba, tabaraka wa ta'ala, ma yamlikuna min qidmirin, taɓe ba su mallaki menene ƙidimir? Ina tambayar, ba kuna zuwa wajen tafsiri ba? Kun yi shiru. Ha? Malam, na abin dabino na cikin nan wani ya yi kama da me? Na wani ya yi kama da wani ɗan ƙanƙani. To duk wanda kuke bauta wurin Allah ba Allah ba, ba wanda ya sai halicci wannan abu. To ba fa dabinan ba, ba kuma malafar dabinan ba. Akwai wata hikima ta Allah. Za ka sai dabino, ka fasa dabinan, sai ga tsutsa a ciki lafiyayya mai rai. Ta ina ta shigo tun da ba wannan ɗan kan, ba wancan zaren na jikin ɓallon ba, a ɗan kan da yake murfin, Allah ya sa ta ta shigo ta nan, ta shiga, ta shiga ciki, ta yi lif, a nan take rayuwa da dabinan, ta ci dabinan da iska da komai, a nan Allah ya je ta. Sai ranar da kwananta ya ƙare, ka sayi dabinan, ka buɗe, ka ganta a ciki, ka jefar da ita, shikenan kwananta ya ƙare, ka gyara dabino, ka cinye dabino. Ita ma ta ci arzikin Allah. Mu je mu ci arzikin Allah gobe. Assalamu alaikum. Salati 10 ga annabi.
Allah kara maka lafiya. Bukatar ka Allah ya biya ma. Allah ya wa makiya.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Istighfari 10, Allah ka gafarta mana.
Akwai ishiriniya da gwamnan Yobe ya bamu, da girma gwamnan Mala na Yobe ya bamu ta hannun sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata da kuma sifika na Yobe. Akwai wani abin sha'awa, Profesa Muhammadu Sani Rijiyar Lemo, ɗan Izala, ya aiko min da tafsiri wanda ya yi, tafsiri da ya yi na Hausa. Da muna da na Malam Abubakar Muhammad Gumi, muna da na Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, Allah ya gafarta musu. To wannan da mai girma Profesa Muhammad Sani Rijiyar Lemo ya yi, inda hali ya kamata mutane su neme shi. Wannan bolin ɗaya ne, soyayya da ƙauna yasa ya aiko min, har sai da na sa hannu ma jakadan da ya kawo, sai da na sa hannu cewa an tabbatar cewa an bani. Ya yi aiki a wannan abu. Ina fata mutane su yi koyi, su je su yi rubuce-rubuce. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammadu Sa'adu Abubakar ya tattaro rubuce-rubucen Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya masa gafara, da Muhammad Bello, Allah ya masa gafara. Mai alfarma Sarkin Musulmi na yanzu Alhaji Muhammadu Sa'adu Abubakar, shugaban sarakuna na ƙasar Najeriya, musamman na addinin Musulunci, ya tattara. In Allah da gobe zan fito da su mutane su gani, a yi musu addu'a. Shi ma za ka yi mamaki cewa Muhammad Alhaji Muhammadu Sani, dokta ko profesa Rijiyar Lemo, ya aiko min da tafsiri na Alƙur'ani. A izalarsa daban, ɗariƙa ta daban. An gane, mu'amala tana da kyau. Mu'amala ce ta kawo wannan. Alhamdulillah, dukkaninsu muna zaune da su lafiya. In za su yi magana ɗariƙa, mu koma gefe. In an dawo kitabu wa sunna, mu ci gaba. Mu ma idan za mu yi magana sufaye, su koma gefe. In mun gamji mun bari, mu dawo mu ci gaba. Kowa da irin yadda Allah ya hore ma. Ina godiya ga Profesa Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo, ina kiransa baƙin Balarabe saboda a Makka aka haife shi. Ka gani ina alfahari ni ma a Kano aka haife ni, kuma ɗan Fage. A ko kuwa shi ma yayi alfahari, kaga kuwa da Fage da Makka akwai bambanci. Ko kuwa? Sai ji ni ma ina ma a can ne ni ma ɗin. To amma alhamdulillah, fagen kuma ta sa na je Makka, fagen ta sa na je Madina. Ni ma makki ne, madani, kuma fagi, kuma kanawi. Allah ya sa mu dace. Wannan tafsiri a gaskiya, wannan tafsiri na Profesa Rijiyar Lemo, wato akwai fassarori na Isra'iliyanci a cikin tafsirai na Alƙur'ani. To da an yi, ya iya ƙoƙarin iyawarsa da shi da almajiransa, an gano irin fassara ta Isra'iliyanci. Kuma abin da zai baka sha'awa, idan yana faɗar tarihinsa, shi Profesa Rijiyar Lemo, za ka ji yana cewa har ya yi karatu gurin malaman Ƙadiriya a nan Kano bayan dawowarsu daga Makka. To abin da zai baka sha'awa, akwai wani Profesa Kabir Yunusa na sashen nazarin addinin Musulunci na Jami'ar Gombe, akwai Profesa Bello Sa'ad na cibiyar nazarin harsunan Najeriya da fassara da hikimomi na al'umma a Jami'ar Bayero. Da ya rubutun ya gama, sai da ya ba su su kuma su je su duba, inda gyara su gyara mar, inda ya daidai su bar mar. Ga sunayen su ƙarara. Bai ce shi ne malamin ba, almajiri ne, amma kuma ya kai wa malamai su duba.
To haka ‘yan uwa, duk abin da ya taso kar ka ce ka san komai. A'a, saboda haka ni dukkan wasu suka yi izara, ni kullum na ji kuma da kyakkyawan niyya wanda zan ƙaru in ƙaru. In za a taɓa dariƙa in koma gefen su ko bana nan, in ya gama kuma mu ci gaba. Shi ma in zan yi magana tasawuf malamai na ɗariƙa, shi ma ya ce a Tijjani ya koma bidi'a ko dai bari ka fata istighfari 10. Allah ya yafe mana.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ji kan malam.
Astaghfirullah.
Allah gina ma gidan aljanna.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah kiyaye mai kiyaye bayan mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bakwai. Makaranta Fatiha inda Allah ya ba mu, Allah ka gina mana, Allah ka gina mana, Allah ka gina mana dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fatiha. Jama'a da yawa daga jihohi muna da samun labarai aikin hajjin bana abu yana ta tangarɗa, sai mun taimaka da addu'a. Mu yi ta addu'a Allah ya warware matsalar aikin hajjin bana. Allah ka warware matsalar aikin hajjin bana. Allah ka warware matsalar aikin hajjin bana. Allah ka kawo mana ɗauki don albarka manzo Allah. Shekarun baya yanzu kwana ake a filin jirgin sama ana jiran jirgi. A ce jirgin Saudiya ya ɗauki mutum 15, 15. Jirage wani ya ɗau mutum 30 da wani abu. To wannan al'amari Allah mun dawo gare ka, Allah mun dawo gare ka, Allah muna gare ka. Allah kai ka san yadda lamarin nan yake, Allah kai ka san sirrin wannan abu. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka kawo sauƙin al'amarin, Allah ka raye naira, Allah ka dawo da tattalin arzikin Najeriya, Allah ka kiyaye iyakokin ƙasarmu. Allah yadda ba mu yi yaƙi da mu da ƴan uwanmu Nijar ba, ka sauƙaƙa mana, ka sauƙaƙa mana, ka sauƙaƙa mana, ka arkiba duwoyi ya Allah. Allah mun tuba, Allah ka ƙara haɗa soyayyar mu da ƴan uwanmu dan alfarma Annabi Muhammad. Bi sirril Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله.